Yaran ku sun fafata wasa, kai kana ɓangaren Jamus, kuma yaran ka Bahagon 'Yan Sanda ya yi wasa jiya, wanda dambe ne na kuɗi tsakaninsa da Rabe Bahagon Ebola. Rabe Bahagon Ebola a Bakude ne. To, yaran ku da suka yi wasa jiya kun samu nasara, ya ka kalli wannan nasara da yaran ka ya samu jiya, Bahagon 'Yan Sanda?
Alhamdulillah, farko dai dama ita nasara tana tare da mai nasara ne, kamar yadda duk abin da mutum yake yi, kowace kalar sana'a a duniya, abin da yake nema kenan ita nasara. Ka san akwai abubuwa na jahilan 'yan kallo wanda duk ranar da ka ji mutum ba Allah ba yana kai yana ba kan shi abin da Allah ke yi, to wannan mutumin ka cire shi a cikin tsarin mutane, ka bar shi sunan shi wawa. Kuma duk wanda zai iya wani abu a wannan harkar ta damba bai zuwa ya gaya ma kowa. In dai kai za ka iya yi ma dan dambe wani abu, ba za ka iya, saboda sana'a ce mai harshen damu. Duk shirin ka baka san me wannan ya shirya ba. Ita sana'a ce wanda idan kana son mutum kana iya mai roƙon Allah, ka ce mishi Allah ya bashi sa'a. Duk abin da ka yi akwai saƙon Allah a cikin harkar. Abin da yake faruwa shi dai Bahagon 'Yan Sanda, ko a ƙi ko a so, duk damban duniya da kake gani a irin wannan lokacin, ba wai wani maganan wane ba kude wane ba are ba. Na rantse maka da Allah, ba wani yaron ɗan dambe irin Bahago wanda Allah ya ba abin da ya ba Bahago. Saboda abin da Allah ya ba Bahago, farko shi da ya shigo sana'a ya yadda a cikin kaddarar ta baya deny a matsayin shi na ɗan dambe, kuma shi ne kaɗai wanda duk duniyar dambe ba ka iya nuna wani ka ce yana tsoron wani kowaye. Kuma duk ɗan damben da ka sani a Najeriya a yanzu, zan iya gaya ma ba zai iya yi da wane ba. In wane ya zo, wane yana jin tsoro, ko kuma in zai yi da wane sai ya shirya. Amma kaga shi Bahago ƙaramin yaro ne, amma da Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya duba zuciyar shi. Ka san kowace kalar sana'a in ka cire tsoro, Allah yana baka sa'a. Kuma kaman ba maganan Bahagon Ebola aka ce ko Bahagon Ebola, lallai yaro ɗan damba ne, kuma ya yi damba kuma ya yi ƙoƙari, amma ya jira lokaci. Shi Bahagon nan da kake gani wani abu ne martaba da Allah ya mai sama da ƙasa. Kar mutane su yi deceiving kansu a damba dai a yanzu wannan iskan mai bugawa, ban san gobe ba, saboda gobe ta Allah ce. Ba ya da wani yaro tsaran shi ko sa'an shi a dambe wanda duk a ban ce ma Bahago bai faɗuwa ba, dan sana'ar ta faɗuwa ce. Shi ma Raban zai iya buge Bahago tun da kaddara ce ta dambe. Amma a irin damban yaya ta da ake, akwai wanda suka dinga rantsuwa, ai kaga ko gidan ban zo ba, akwai wanda suka riƙa rantsuwa da Allah saboda dan shirin da suka yi, suna cewa su sun rantse da Allah sai yaron ya buge Bahago. Ai ba a yi ma Allah dole, ba a yi ma Allah dole. Kuma ko cikin kafiri ai akwai na amana. A yanzu maganan da ake yi, shi Bahago a irin wannan lokacin a damban yanzu, ai ko mutum bai san Bahago zai so ya zo ko dan ya kalli dambe. Ko Gurmaɗa kake ko kudu kake, za ka so Bahago ya zo ko dan ka kalli dambe, saboda shi Bahago ai shi ne damban. Shi idan ya cire rigar shi, ba ruwan shi da babba, ba ruwan shi da yaro, yanda ka san ajali haka yake. Duk wanda ya kama shi, shi bai da kaya a sana'ar dambe wanda za a ce wani duk ma wanda kake tunanin bari ka kawo, dama shi shi yake nema. In dai kana tunanin bari wane ya zo, to Bahago wanan dama shi yake nema, saboda sai wanan ya zo sannan a buga damban. Ba zan manta ba lokacin da shi a Bahagon 'Yan Sanda ya fara dambe da Ebola, ai duk wanda yake kamar ni nan sai da na gaya mai, na ce kai ɗan ƙaramin ka da kai za ka zo ka ce kai damba da Abdulrazak. Ai Abdulrazak a lokacin duk duniyar damba kaka ba ɗan damba sa'an shi, saboda ai ka san dai a maganar dambe Abdulrazak ai ya mai da Mai Takwasara matar shi. Dan yanzu shi Mai Takwasara har toshi yake ba Ebola dan kasi dambe. Duk inda suka haɗu sai ya ba Ebola wani abu, ya riƙa gaya mai, "Abdulrazak, ka riƙa ɗaga min kafa." Dan da suna dambe da yanzu Ebola ya mai kisa ta kusan 70 da ana yin damban. Shi burin shi kawai ya zo ya ga Ali Kanin Bello gidan dambe. Mai Takwasara a damban yanzu shi burin shi ya zo ya samu Ali ya buge shi ya wuce. Shi kuma Ibo, shi kuma Bahagon 'Yan Sanda ba ya da ƙarami, ba ya da yaro, ba ya da babba. Kaga duk ɗan damban da yake duniya kakaf, in dai ya taɓa damba da Bahago, ba wanda Bahago bai kashe shi duka duniya. Duk ko ɗan damban da ka sani akwai wanda yake bin shi kisa.
Shi ko Bahago, ba wanda ya taba buge Bahago wanda Bahago bai rama ba, sai dai wanda Bahago ya bubbuge ba su rama, amma ba ɗan damban a duniya wanda ya buge. To duk gwanayen damban ma tun yana ɗan ƙarami yanzu sun zama abokan shi. Da ba yaro ba ne, yanzu ko suna so ko ba su so, in za a kira star a duniya ba a iya ƙirga biyar ba ya ciki. To ita arewa dama haka gayyarta take. Tun ina ɗan ƙararrami a kallon dambe, saboda ni na fara kallon dambe ina ɗan ƙarami, ba wani ba ne ya shigo da ni ya ce nan ɓangaren nake, ni na zaɓa da kaina. Saboda haka, don haka na zaɓi gwanaye.
Misali, a shekarun da ka kana ɗaukar dambe, a damben da aka taka jiya, ya kuka ji a yanayin damben? Akwai faɗuwar gaba ko kuma damun kuna ganin akwai ƙwarin gwiwa?
Ni damba normal. Ni damba normal. Ban taɓa ba a taɓa taka dambe da wani ɗan damban da ni na san ina so ba na ji faɗuwar gaba, sai dai na ca ganin ƙaddara a yi damban a buge shi, amma ni ba na ganin faɗuwar gaba in ana damba ai, saboda na san za ma cikin biyu za a yi ɗaya. Kamar ma Bahago, ni idan ka kashe Bahago ai na san bashi ka ci. Masu ƙarfi fa ka tuna sun kakkashe shi yana ɗan yaro, yanzu ma ba sa son damban da shi. Yana ɗan ƙarami suke buge shi, yanzu da ƙarfin shi ya kawo, wallahi gwamma ka haɗa su da kowa da ka haɗa su da shi. Shi ma ba Raban ba mu raina ƙoƙarin shi ba, 'yan kallon iyayen gidan shi su na raina ƙoƙarin su, saboda shi tsafi ai gaskiyar mai shi ne. Ni idan na yi tsafi zan yi fariya kuma ta kai min, in na yi tsafi zan yi fariya ta kai min, amma wanda ruwan shi bai ishe shi alwala ba zai ce zai yi wanka.
Yanzu misali, wannan dambe da aka yi jiya, kuma damben ta yi nasara saboda a turmi na biyu shi Bahagon 'Yan Sanda ya buge shi Rabe. Ana ganin cewa damben kowa ya nemi kowa, ya kake kallon abin?
To in dai maganar damba kowa ne, ai shi Raba bai kai ba dan damban da za a ce wai Bahago zai yi damban da Rabe sai ya nemai. Ya akwai irin dan damban da za ka nema dan damba ai, akwai kuma wanda kawai gaisawa za ku yi ku take in ya ka faɗa Allah. Kaman Bahago a damban duniya, waye Rabe wanda za a ce wai za a zo yin damba da Rabe sai an nema? Wallahi da dai a addu'a ce Allah ya ba mai rabo sa'a, amma Rabe bai kai ɗan damban da za a je neman shi damban shi da Bahago ba. Amma ban ce maka bai iya Bahago buge Bahago ba, wallahi tallahi bai kai a ɓata lokaci a kira aljani ko a yi mai addu'a a ce saboda Bahago ba. Wallahi wallahi damban nan normal aka yi ta kuma normal ta ba da. Normal aka yi damban kuma normal ta ba da.
To mutane suna ganin cewa tunda jiya kun yi nasara, idan yaron ya ƙara kama ku ba za ku ba shi damba ba.
To kisa nawa kenan kan shi da kake cewa wai shi wawan ɗan kallo, ya sunan shi? Shi fa sabon ɗan kallo, wasu fa gaba shi sabon ɗan kallo. Idan kana so ka ɓata ma kanka rai, ka zo wajen wanda ga gidan ƙwallo aka kawo shi, shi ba ra'ayin shi ba ne. Wani ya ce nan muke ya zauna, wai kaman Bahago ne za a ce wai idan wannan yaron ya tambayi manyan fa, ya tambayi manyan 'yan damba waye Bahago. In yau ya kama Bahago, yau za a bashi fansa, kuma in Allah ya yau za a ƙara mai kisan ne. Ban so ta mai yawa dan ban ba uku ba ne, kisa biyu. Ai kafin a zo nan garin an kashe shi, ko baka sani ba, Ali?
Misali, 'yan kallo suna cewa ita wannan damba damun kamar an shirya shiryayya ce, cewa ana so shi Bahagon 'Yan Sanda ya kashe Rabe, shi yasa ma shi rafari din ya hura musu abin da suke ganin bai musu daidai ba.
To tun ranar da suka yi damban farko ai Bahago ya kashe shi ko? Damban su na farko na nan garin ba Bahago ya buge shi ba? Ai Bahago ya buge shi tun ranar da Bahago ya buge shi, ba rigima aka tada ba. Mu ka gan mu a filin, Bahago ya buge shi, aka ce ba a yadda ba. Jiya ne ka san in jiki in duka ya kama jiki ba rigima. Kwankwasar shi aka yi, jijiyar jini sai ta kafafun shi suka riƙe. Kuma in aka ci gaba da yi sai an mai wadda tafi wannan muni dan bace ai.
To da ƙarshe, wani nasiya zaka ga 'yan kallo, 'yan dambe na farko tukunna, on general gaba ɗaya 'yan dambe ɓangaren gudu da Gurmaɗa da Jamus?
Eh, to ka ganni nan ni kamar ruwan zafi ne, ba ni da ke gefe. Mai gidan shi Ebola ƙanina ne, yaro na ne, mai gidan Raban Ebola. Saboda idan yau na ce ba na son Ebola, ni ban zama ɗan halak ba, saboda Dogon Auta wanshi. Dogon Auta ya min abin da a duniya ba zan iya mantawa. Kai wallahi ko kare Dogon Auta yake. Shi kuma Ebola kafin ya fara dambe, duk uban da ya san Ebola ai yaro na ne, waje ɗaya ma muke kallon dambe. Tun Da na san zai yi dambe, idan muna zaune ya ga ana damba da babban ɗan damba, zai ce min, "Masta, zan iya damba da wannan." In ce mai, "Kai, na ci ubanka." Amma da Allah ya sai ya zama na abu a damba, ai sai da ya kure ma kowa tafiya a sana'a, ko ba haka ba ne? Yanzu duk wanda aka ce wani ne, in dai dan damba ne, kamar wa'annan mara kuman, kaga Ebola ya mai da su kamar matan shi. Wuyar dai a haɗin ba wane ne ma zai tsaya da Ebolan yanzu a yi damban kuɗin ya biya? Sai dai shi ba hawan. Duk wa'annan toshi suke bashi kam sun zama matan shi. Duk wanda suka haɗu irin su dogon kyallin nan, su mai tafsir kaji suna ce ma, "Masta Abdulrazak, ansa 2000 ga 3000, ya kamata a daina damban nan." Kuma shi har gobe yana son damban, dan su ne katti, su ne abokan damban shi, su kuma sun riga sun rotse.
Kaduna ana ganin gari ne wayayyen gari, kuma ana ganin ya kamata a ce wanda suke zauna a garin su ma wayayyu ne, amma mutane suna kallon kamar mazauna dambe, mazauna Kaduna, masu kallon dambe a Kaduna kamar ba su waye ba har yanzu, sakamakon ana dambe za su zo su cika cikin fili, suka ga kuma sun zo suna wani hayaniya.
Makalla. Sababbin 'yan kallo ne. Sababbin 'yan kallo Ai wannan ba so ba ne.
Wani kira zaka ga irin
Me san dan dambe, ai akwai abin da shi dan damben yake so wanda ya fi hayaniya, ka ba shi mana. In dai kuna da yawa, da ku zo ku tada rigima ku ta faɗa, kowa ya ba shi 1000, mai 500, mai 1000, mai 2000, ku ba shi, sai ku ƙara mai ƙarfi. Ba hayaniya ake tadawa ba. Daga nan in ya tashi ya ci abinci ya ƙoshi, ya kai ma malamin shi wani abu, ko ba haka ba ne? Ka gane, ya ci abinci ya ƙoshi, sannan ya ɗauka 'yan sauran kuɗin ya ba malamin shi. Ko bai fi hayaniya ba, Aliyu?
Yayi.
Bai fi hayaniya ba? Da ka zo kana sai ka kashe mutum, sai ka saka wuka, sai ka yi mai, ita ba soyayya sunan abin.
To Jamilu, abu na ƙarshe a matsayinka na tsohon mai kallon dambe, mutane ana ganin cewa a Kaduna ne kawai za ka ga mutane ba san biyan kuɗin gate, kuma shi yasa damben ba ta lasting a Kaduna. Wani kira za ka ga?
Eh, to abin da dai nake kira farko dai, ribar ciki sai hanji, kuma ko kafiri ai akwai na amana, ko cikin kafirai akwai na amana. Abinda nake so in gaya muku, tun da ku kuna so ai wannan harkan, kuma Kaduna nan ita ce cibiyar arewa, cibiyar Najeriya, duk wanda ya zo ya biya kuɗin shi ya shiga kallon dambe, saboda kai ma ai maka abin da kake so. Idan ka biya kuɗin damban nan, shi mai damban nan ai ka ƙara mishi ƙarfi. Idan kuma ka ƙara ma mai damban nan ƙarfi, tunda kana so ka kalla, ai buƙatar ka ka biya, ba buƙatar shi ka biya ba. Ka biya shi kuɗi ya kawo maka ɗan damban da kake so, ya maka damban da kake so, ko ba shi ba ne harkar? Ba wai zuwa ake yi ana shi fa ba a taɓa ma ƙungiyar damba mai haƙurin na Kaduna ba. Dan wallahi in ba Umar Fiyalu ba, duk Najeriya ba wanda zai iya damba Kaduna. Duk Najeriya, na gaya maka, wallahi wallahi, duk Najeriya in ba Fiyalu ba, ba mai iya damba Kaduna. Shi ne da ɗawainiyan ya ci bashi, ya yi menene cikin wahala, cikin akuba, don ya faranta ma mutane rai, kuma haka ji wani gefe yana zagin shi. Saboda haka kawai kuna so ku kalli damba, ku biya kuɗi. Kuma ita soyayya ba faɗa cikin. Kana son dan damba, ba kun yi ba, kuna da malamai ba, kuna yin shirka, ko ba haka ba ne? Ba gozo nan kuna da malamai, kuna yin shirka, kuna da malamanku, kuna yin shirka. Tunda kuna yin shirka, in damban ta samu, gashi dai sunan shi ba hago ko, in damban ta samu, ku je ku ɗauke shi ku kai shi wajen malamai ku ai muku tsafi. Idan kuna so za ku yi addu'a, ku je ku ta kuma ba hago, Allah ya tsare ƙoƙarin da duk ake a ɗora kan wani. Kuma dambe, yanda ka ɗauki da sana'ar dambe a zuciyarka, haka kowa ya zama gwani. Yan damba tun kafin a haife ka nake kallon dambe, amma ni na yarda da dambanka saboda zuciyar dambanka ba ta ba mutane kunya. Wallahi ko damba ya sake ka, addu'a sai ta riƙe ka. Ko damba zai ta sake ka, addu'a za ta riƙe ka. Duk kuma wani wanda ka ji yana maka surutu a kallon damba, ai shi ba Allah ba ne. Jiya ba ka shiga damban ba, kai iyaka na abu da iyaka na tsaye, to me ka gani? Result ɗin da kake so bai zo ba, dan ma baka samai a gefen baki ba, da tuni faɗan ya kare.
Kowa shashi ne ya bai.